Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar baki ɗayan mu, kowa da kowa, ina yi ma kowa fata alheri, ina gaida kowa da sunan shi. Magana ta game da Abu Khalid da wannan bawan Allah da yake magana kan siyasar Nijar. So duka ku dukan ku ina son Allah ya ba ku haƙuri, Allah kuma ya sa ku gane. Sannan kai Abu Khalid, kai shugaban matasa ne, bai kamata ba ka taso duk wani kyare-kyare ba ka sa kanka ciki. Kaga dai an yi wata rigima da kai game da ɗanɗan Mahamadou Issoufou. Wai haka hito kana faɗi, ka yi abu kaza, ka yi abu kaza. Abu Khalid, Abu Khalid, kai ka yi tsayin ka bisa ga shugaban matasa. Bari nuna hiyayya, ka bar nuna hiyayya in kana son ka ci moriyar duniya. In kana son ka ci moriyar duniya, bari nuna hiyayya. Ka gane? Sannan ni kan kaina ka yi magana kaina saboda lokacin da ana kame kamen nan na yi wani magana, na yi wata magana mai zafi. Ni a Sabaha nake, ka gane ko? Ina Sabaha. Magana da ni mai zafi, ka gane ko? Ai ba Tripoli nake ba, ai Sabaha bai kama ba ko. To ni zafin da ni ji an kama 'yan uwanmu, an kama 'yan uwanmu 'yan Nijar, ka gane ko? Shi yasa ni wannan magana. Sannan duk maganar da wani ya taso ya yi, Abu Khalid, in kana son ka ci ribar duniya ga, bari tasowa ka maida mata raddi in kana son ka ci moriyar duniyar ga. Kai ka ce za ka yi shugabanci, sannan kai shugabanci ba haka nan ba ke shugabanci. Kaza in mutum ya taso ya wata magana sai ka bi shi da siyasa, ba ta tasowa za ka yi mai ta wata neman wani hitina ba ko wani ca ko wani abu. Kaga wannan bawan Allah kana cewa wai in cikin gurbi ya yi magana da ba ka san ko mutum ɗari nawa zai taso ba, ya taso ya yi mashi menene, ya taso mashi ko wani abin nan. Abu Khalid, kai ba ajin ka ba ne wannan. Ina son Abu Khalid Allah ya sa ka gane. Dan ni Abu Khalid, ka gane ko? Kaga ka yi magana su biyu kaina. Ka yi magana su biyu, na yi ma raddin guda. Wannan na yi hankurinta. Na yi hankurinta. Amma Abu Khalid, ka ji ko? Abu Khalid, ni ban shiga harkokinka ba. Idan kana harkokinka na can na harkokinka gaba, ka yi harkokin gabanka. Kenan kana cewa wai inda Laraba suna jan Hausa, da ba a san ko mutum nawa za a kashe ba ko mutum nawa. Su Larabawan ai kai ka taɓa ganin Balarabe ya zaka ya yi bibiyan mu, ya zaka ya fahimci abin da muke nufi ko kuma na ba. Kai na ga son ka taddo mu mutane wannan hitina, ka mai da abin hitina. Dan saboda abin ba hitina ba ne fa. Cewa ni in sun zo ƙasanmu, inda sun hidda mu daga cikin ƙasar ga, in sun ka zo ƙasanmu, mu ma yadda sun kai muna ƙasa su haka za mu yi masu. Ƙasa ta ni ce Nijar, ko ko gidanku ni ce? Tambayar ka ni kai, ko ko gidanku na ni ce? Ni ƙasa ta ni ce Nijar. Ai ba ƙasar su ni ce ba, ai ba gidanku kuma ni ce ba, ƙasa ta Nijar ni ce. Kenan wannan magana wai kai kana tasowa da inda duk inda ka ji wata magana can ka taso. Abu Khalid, kaga kai ka taso ka yi wasu abubuwa. Ka ɗan tsaya duk abin da za ka abin nan, bari tsayi kullum ka yi tsaye matsayi guda, kai kana ta waɗansu maganganu can daban, kai iyakar son ranka na za ka faɗi. Duk wanda ka gani yana da ƴanci cikin ƙasar ce ne, ba kai kaɗai ne ba, kuma bari cewa kai ɗai ne yadda ilimi, Abu Khalid. Wani ko karatun bai ba amma ya hika ilimi, Abu Khalid. Ilimin magana wallahi ya hika. Ka gane ko? Abu Khalid, abin da nake so gare ka, ka zan tsaya duk ko mene ne kake yi, ka zan tsaya ka fahimta. Ka gane ko? Sannan duk wani aji da kake nuna wani menene wani abin nan, wannan kai in kana son shugabanci, in dai kana son shugabanci na matasa, in ka ga matashi ya taso ya yi magana, ba raddi za ka yi mai ba, sai ka taho mai da siyasa don saboda shiga ne. Amma kai duk kwacal duk an kai, kwacal duk an kai sai an ji ka ciki. To Abu Khalid, barin faɗa ma wallahi ka kiyaye rayuwarka. Ka kiyaye rayuwar al'amarinka, Abu Khalid. Ka gane? Sannan kai duk da harkar su can mayoyin nan kaji in can suna harkokinsu, bari sa kanka, ka yi tsaye bisa ga shugaban matasa kake. A ba ka matsayin ka kai kana nan shugaban matasa tun da ka kwanta kanka kuma ba sa ka an kai ba, Abu Khalid. Mu ba mu ga ƴancin ka ba daga, ba ka hiddo mana takardar da an ka ɗauko daga Nijar ba an ka ce kai shugaban matasa na ba. Duk wanda ka ga Abu Khalid, duk wanda ka ga Abu Khalid ya bi ka, kuwa gare ka Abu Khalid, ko kai dan kuwa kama mutum bai bin ka. Dan saboda kuwa ka wallahi mutum bai bin ka. Ba mutum ne ba kai nitsatse wanda za a biya. Ka gane ko Abu Khalid?
Ka zan tsaya kana natsuwa duk abin da za ka yi, ka zan tsaya kana natsuwa, Abu Halit. Ba wanda ya shiga harkokinka, ka shiga kai ta harkokin gabanka. Kana nan shugaban matasa, ba wanda ya damu da al'amuran ka. To ka zan tsaya ga matsayinka na shugaban matasa, bari duk wata kwaramniya da ka ji mayan nan suna maganin su, kana zakuwa kana kunta kanka, wallahi kana son kanka matsala. Abu Halit, abin da nake son ka gane kenan. Eh, in ka ji mayan nan can suna halbin kwankunan su, can ka bar su can su ta halbin kwankunan su. Su waɗannan can sun san yadda za su yi su daidaita kansu, amma kai duk da ka ji kwacal ɗinsu sai ka taso ka sa bakinka. Ka kiyayi wannan, kai tsayin ka bisa ga shugaban matasa, ba wai sai ka taso duk kwacal duk sai ka taso ta kanka ba ciki. In ka ce magana adawa ko wani abu, wannan ba har ka ta ba, can ka tai zuwa harkokinka. Babu wanda ya aza ka bisa wannan mukami na cewa kai magana kan 'yan adawa ko wani abu. Duk ita wannan harkar adawa can ka bar su can su ta halbin kwankunan su, can su ta halbin kwankunan su, baka damu ba, kai dai ka sami dai mai tsare ma Nijar, mai kiyaye ma Nijar, shine gatanka. Amma wannan kwaramniya ta wani 'yan adawa wani abin nan, can su ta zuwa halbin kwankunan su, ai duk mai hankali ya san abin da yake fita he. Yanzu kai ka taɓa ganin mutum ya hau mulki a sarke shi tun da kake? Tun da kake ka taɓa ganin mutum ya hau mulki, ya kama sandan mulki, ya hau kujerar mulki a sarke shi? Ai abin da hankali bai taɓa raida da shi ne.